Barka da zuwa sashen gidan TV na Al Hussein Records TV, wato mazaɓaɓɓakar fassara.
Ku danna ƙararrawa sannan ku manna mana subscribing a domin hamɓaɗe abubuwan da muka zaɓaɓɓaka a ciki.
A zaɓaɓɓaka! Danna subscribe sannan ka danna ƙararrawa domin jin alama da zarar mun ɗora wani sabon.
Ah? Eh wallahi, ai kin san ina ta sauri zan fita wallahi. Yawa, to ai dai kina ta kallo na ko da magana ne.
Dama malamin mu ne ya ce.
Ah, malam ya ce duk abin da kike buƙata a makarantar nan zan sayi miki duk littattafai. Ai so nake ki ilimin nan. Wace makaranta ce ban ba a duniya? Faɗi faɗi, me ya ce?
Ta yi shika-shikan musulunci guda nawa ne? Shika-shikan musulunci guda nawa ne?
Ah, shi malamin ne ya ce a tambayi shika-shikan musulunci guda nawa ne?
Eh.
Kika ce shika-shikan musulunci ko? Kin san akwai na imani, akwai na alwala, akwai shika-shikan alwala.
Na musulunci. Na musulunci.
Na musulunci? Eh to, a sani na kafin a rage su. A rage su a sani na ba na imani ba, ba na alwala ba ko?
Na musulunci.
Wato a sani na kafin a rage su. Sani na kafin a rage su guda 450 ne. Amma lokacin da Imamu Sayyidina shugaba, lokacin da Imamu abin nan ya karɓa. Abin nan ya karɓa. Lokacin da Imamu ya karɓa. Imam ya karɓa. Wato kin gane ina sauri dai.
Ta.
Bari in jan abin nan.
Ta. Lallai mai gida. Shika-shikan musulunci ne aka rage su zamanin Imamu waye ko waye ɗin. Ta. Lallai da akwai aiki a gabana.
Mun gode da ziyartar shafinmu na Al Hussein Records TV.